Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ta hasashen cewa akwai rarrabuwar kai cikin jam'iyyar APC a jihar Kano, inda magoya bayan suka kasu tsakanin jigajigan jam'iyyar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa akwai alamar rigima a jam'iyyar APC da ke jihar Kano, arewa maso yammacin Najeriya. Alamun rarrabuwar kai sun bayyana a shirin a jam'iyyar, inda aka sha ta layi tsakanin magoya bayan tsohon shugaban APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin. Majiyar BBC ta ce ɓangaren Ganduje na da magoya bayansa, hakan kuma ɓangaren mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin. A hango wannan baraka ne lokacin wani taro a Kano da ba a ga Barau Jibrin ba da ƙaramin ministan gidaje Yusuf Abdullahi Ata a wurin. Rahotanni sun nuna cewa APC Kano ta kafa kwamitoci uku don shawo kan 'ya'yan da suka ji a daidaita matsalolin cikin gida. Yusuf Ata ya ce rashin halartar taron ya biyo bayan ayyukan ofis a Abuja, ba saboda wani rabe-raben jam'iyyar ba. Ya bayyana cewa kwanaki kafin taron ya sanar da shugaban jam'iyyar na jihar Kano cewa ba zai samu damar halarta ba saboda ayyukan gwamnati. Shugaban APC na Kano Abdullahi Abbas ya ce ba matsala a jam'iyyar, sai dai bambancin ra'ayi da ake ƙoƙarin shawo kansa kafin babban zaɓe. Ya ce a siyasa rashin samun abin da ake buƙata kan haifar da korafi, amma muna ƙoƙarin haɗa kai saboda manufarsu ɗaya ce. Masanin siyasa Yusuf Musa ya ce siyasa kasuwar buƙata ce, kuma karo tsakanin manya yakan kawo rarrabuwar kai idan ba a shawo kansa ba. Ya bayyana cewa muradin Barau na neman gwamnan jihar Kano na iya karo da burin wasu manya, lamarin da zai iya raba jam'iyyar gida biyu. Masana suna ganin cewa Barau zai nemi takarar gwamna Kano a APC, wadda ba dole ne ya samu goyon bayan wasu jigajigan ba duk da tsarinsa. Karamin minista daga jihar Yusuf Abdullahi Ata ya tabbatar da haka a wata hira da ya ce Barau zai saya takarar gwamna a 2027. A zaɓen da ta gabata, APC ta sai da Nasiru Gawuna ne da Sule Garo, wadda ya fito daga yankin kudu da mataimakin shugaban majalisar ya fito. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.